Amira, Amira.
Na? Ƙawata.
Tunanin me kike yi kuma?
Ba komai. Ba tunani nake ba.
Ah, ya zan ganki kina tunani kuma ki ce min ba tunani kike ba. Amira, faɗa miki ne kawai ban ba, amma ba tun yau ba ina yawan ganin ki kina tunani. A duk lokacin da na fahimci haka, sai ne miki tambaya cikin hikima, amma sai ki ce min ba komai. Bayan kuma ni na san akwai abin da yake damun ki.
Kamar yadda na faɗa miki babu komai. To babu komai.
Yanzu Amira, ban kai ki faɗa min damuwarki ba ne sai ki rinka ɓoye min?
Salma, ina ɗaukar ki ne tamkar 'yar uwata. Shi yasa bana ɓoye miki damuwata. Tabbas akwai abin da yake damuna. Kin yi gaskiya, ina da damuwa a cikin raina. To amma saboda babu maganinta, shi yasa kawai na ɓoye miki, na kasa faɗa miki.
Haba Hello, Habibi. Wai dama kana kusa? Kai, amma gaskiya na ji daɗi. Bara na fito.
Faruk ne ko?
Eh, shi ne.
Ke dai kan gaskiya kin yi sa'a.
Eh, na yi sa'a amma ba ni kaɗai ba. Ke kanki kin yi sa'a tun da kina da Ahmad.
Ahmad kuma? Ki bar zancen Ahmad ɗin nan, saboda kwata-kwata bai iya soyayya ba. Ba shi da aiki koyaushe sai dai ɓata min rai. Wani abu guda ɗaya da zai yi don ya sani farin ciki bai iya shi ba.
Ke dai da Ahmad ɗin nan kullum cikin faɗa, ni dai na ga ranar da za a daina wannan faɗa.
Ni gaba ɗaya na ma yanke shawarar na rabu da shi kawai.
Yau kuma? Kin ga ba wannan ba, Faruk ya ƙara so, taso mu je ku gaisa.
A'a, je ki wajen abinki kawai.
Yau kuma 'yan rashin mutuncin ne kenan ko? To wallahi baki isa ba sai kin taso mun ji kun gaisa. Ni na tafi, amma ki tabbatar kin fito kun gaisa kafin ya tafi.